Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Masu bibiyar wannan channel ta mai albarka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau za mu koyar da wata hanya da mutum zai yi warware matsalar lissafi komi wahalanta tare da amfani da application. Ku biyo mu cikin bidiyo ɗin domin ganin yadda ake yi. Kafin mu fara, ka daure ka danna mana alamar subscribe ɗin nan, za ka ganta da jan launi, sai ka taɓa. Sannan ka taɓa mana alamar ƙararrawa, zai zo ma da wannan zaɓuɓɓukan, sai ka zaɓi all ɗin nan. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon. Za ka shiga cikin Play Store kamar haka. Bayan ka shiga cikin Play Store, sai ka taɓa gurin da aka rubuta "Search for apps and games". Sai ka rubuta Photomath. Bayan ka rubuta, sai ka taɓa search. So wannan shine Photomath application. Gashi nan mutane miliyan 2 sun yi review, sannan ga mutane miliyan 100 sun yi downloading. So bayan ka yi downloading ɗinsa, sai ka fito, sai ka zo ka shiga cikin application ɗin kamar haka. Gashi Photomath, sai ka shiga, sai ka ɗan jira shi. Zai zo nan gurin. Nan kana da damar da za ka zaɓi yaren da kake so. In English kake so, sai ka taɓa kawai "Let's go, let's go" ɗin nan. In ba shi kake so ba, sai ka taɓa wannan other ɗin, sai ka zaɓo yaren da kake so. Ga yarurruka nan kala kala. So ni bari in bar English. Bayan na bar English, bari in taɓa nan ya ɗan ci gaba. So za ka iya skipping, za kuma ka iya taɓa wannan arrow ɗin. So sai ka taɓa done, sai ka taɓa allow. Zai zo ma gurin da za ka yi scanning kamar haka. Ga wani New General Book 3 a hannuna, na junior secondary ne kenan. Bari in buɗa shi in ku ga yanayin yanda abin yake. So wannan surd ne. So bari in amfani da shi wajen solve wannan surd ɗin. Akwai wannan ɗan box ɗin nan, za ka ɗan rage girmanta. Ka rage girmanta kamar yadda ɗan equation ɗinka wanda za ka yi amfani wajen scanning yayi. So kamar wannan B ɗin nan, gashi ya shiga. Bayan ka sa shi a cikin box ɗin, so bari in ɗan ƙara rage shi. So kamar yadda kuke gani, gashi ya shiga cikin box ɗin. Bayan ka tabbatar ya shiga, sai ka taɓa wannan jan abu kamar na ɗaukan hoto a kyamara, sai ka taɓa shi kamar haka. So za ku ga ya fara scanning. Gashi ya bada amsa 9 root 2. Dama shine amsa. Za ka taɓa nan gurin yayi showing ɗin step ɗin da aka solving ɗin abun. So gashi nan yanda abin ya kasance. Za ka ƙara iya taɓa shi ya explain step ɗin. Gashi nan ana ma explaining. So kun ga yadda wannan ya kasance. Bari mu ƙara ɗaukan wani. So ga wannan C ɗin, shi kuma root x square y. Shi kuma ga ma amsar nan daga nan ƙasa, C is equal to x root y, shine amsa ɗin. So bari in ɗauki hotonsa ku ga. So shi ma bayan ya shiga, sai ka taɓa gurin nan na ɗazu. So gashi nan yana scanning. A bayan ya yi, gashi nan kamar yadda kuka ga amsar tun farko. Gashi nan xy, x root y, I mean. Ko kuma ka taɓa wannan arrow ɗin ya nuna ma yanda aka yi solving ɗin abun. Gashi. So ga wani littafi yanzu a gabana, shi ma New General Book 1, shi ma bari in amfani da shi wajen solving ɗin wani abun nan ɗin shi ma again. So wannan ga indices. Bari mu ga yanda za mu yi solving ɗin indices again. Shi ma bari kamar wannan. Gashi nan 10 root 10 raised power 5 times 10 raised power 4. Bari mu ɗau hoton shi. So bai ɗauko daidai ba, wani ya shigo ciki. Zan ɗan ƙara rage.
Yauwa, gashi za ka iya taɓa nan gurin show solving step. So gashi nan, ko kuma explain step, shi ma ga shi yanda aka yi solving ɗinsa. In ma ba shi ba, ga wannan again, wannan na exercise D, ga wani exercise D ɗin nan shi ma bari in zo in ɗauki la exercise, shi kuma exercise 60 ɗin nan. So wannan kenan. So ga shi ma yanda ya bamu wannan amsa ɗin. Gashi. Ai gashi. Shi ma idan muka je muka duba exercise ɗin, a bari in buɗe exercise ɗin, exercise 6, exercise 1D, number 60. Bari in duba exercise ɗin. So ga amsa a exercise ɗin shine. So in ma ba wannan kake so ba, wanda kuma kake so shine wanda za ka iya rubuta equation ɗin da kanka. Shi kuma za ka taɓa wannan calculator ɗin, ga ta nan. Bayan ka taɓa zai zo ma da nan gurin. A nan za ka rubuta irin question ɗin da kake so. Bari kamar yanzu in rubuta irin quadratic equation. Gashi bari in sa x raised power x square misali plus, bari in sa 2 x again minus 2 is equal to 0. So kun ga wannan shine solution ɗin. So wannan shine solution ɗin equation ɗin da na sa yanzu. A yau anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo ɗin. Ku daure ku danna mana alamar like, sannan ku yi share ɗin wannan bidiyo zuwa 'yan uwa da abokan arziki, sannan ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da bidiyon mu na tutorial a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode.